Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin kace ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa wasu 'yan sama jannatin da suka makale a sama ba za su sauko ba sai a shekara mai zuwa. Shugaban mulkin sojin Sudan Abdul Fattah al-Burhan ya ce za su ci gaba da yaƙi ko za a shekara 100 ana yi. A Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce 'yan bindiga sun sako ɗaliban aikin likitan na 20 da aka sace a jihar Benue ba tare da biyan ko sisi ba. Har a Najeriya, shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin ƙasar ya ce biyan naira 70,000 mafi ƙanƙanta albashi ba zai wani tasiri ba wajen kyautata rayuwar ma'aikata.
300,000 ma bai kai ya riƙe mutum da iyalinsa. Dan an kai shi 70,000 ma ba zai canja masa komai ba, domin darajar kuɗinmu ya lalace. Sannan tsadar rayuwa ya daɗu kusan a kowane fanni.
A filin amsoshin takardunku za mu kawo muku bayani kan cutar ƙyandar biri.
Da dai an ga akwai zazzaɓi, akwai kasala, akwai ciwon kai, akwai ciwon gaɓoɓi da naman jiki. To bayan kwana 2, kwana 3, in dai wannan tasbih suka fito a jiki, maza maza a je a ga likita.
To duka waɗannan za su zo maku a cikin shirin, amma bayan na karanto maku labaran duniya. Hukumar kula da sararin samaniyar Amurka NASA ta ce 'yan sama jannatin nan biyu da suka makale a tashar sararin samaniya ba za su sauko ƙasa ba sai a cikin watan Fabrairun shekara mai kamawa. Shugaban hukumar Bill Nelson ya ce kumban Boeing Starliner da ya kai 'yan sama jannatin cikin watan Yuni zai sauko ƙasa ba tare da kowa a cikinsa ba. Ya ƙara da cewa a yanzu wani kumbo ne mai suna SpaceX Craft zai sauko da mutanen biyu. Tun da farko dai an tsara Barry Wilmore da Sunita Williams za su yi kwana 8 a tashar samaniyar kafin su fuskanci cikas bayan bulaguran nasu. 'Yan sanda na bincike kan harin da aka kai yammacin Jamus wanda ya sanadiyar mutuwar mutum uku a daren jiya Juma'a. 'Yan sandan sun ce sun kama wani matashi mai shekara 15 kan harin da aka kai da wuƙa.
He's not accused of carrying out the stabbings himself.
Wakilin BBC ya ce ba ana zargin shi da kai harin ba, sai dai ana tunanin ya san da za a kai harin kuma bai sanar da jami'an 'yan sanda ba. 'Yan sandan dai sun ce ba su da cikakken bayani har yanzu kan wanda ya kai harin. Masu shigar da ƙara a Venezuela sun gayyaci ɗan takarar adawa Edmundo Gonzalez domin ya amsa wasu tambayoyi ranar Litinin mai zuwa bayan zaɓen shugaban ƙasar mai cike da takaddama. Hukumar zaɓen ƙasar ta ayyana shugaban ƙasar mai ci Nicolas Maduro a matsayin wanda ya lashe zaɓen. To amma jam'iyyar adawar ta wallafa wani sakamakon da ya nuna Mr. Gonzalez ne ya lashe zaɓen. Hukumar zaɓen ƙasar dai ta ki wallafa cikakken sakamakon bayan da ta yi zargin cewa masu kutse sun jirkita bayanan. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban sojin Sudan Abdul Fattah Al-Burhan ya yi watsi da tattaunawar da Majalisar Ɗinkin Duniya ke ɗaukar nauyi a Switzerland domin ganin an kawo ƙarshen yaƙi tsakanin dakarun RSF da sojojin. Da yake jawabi a Port Sudan, Janar Al-Burhan ya ce sojojinsa za su ci gaba da yaƙi ko da za a shekara 100 ana yi. Gwamnatin mulkin sojin dai ta ƙi turawa da wakilanta a tattaunawar, inda suka buƙaci a koma kan matsayar da aka cimmawa wadda dakarun RSF suka sanya ma hannu a shekarar da ta gabata a Jidda. An kai dai ƙarshen tattaunawar ba tare da an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ba a ranar Juma'a sakamakon kasa haɗa ɓangarorin biyu. Ɗaya daga cikin iyayen waɗanda aka yi garkuwa da su a Gaza ta roƙi babban mai shiga tsakani na Amurka da ya matsa wa Firaministan Isra'ila lamba domin ganin ya amince da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da kuma sako waɗanda aka yi garkuwa da su. Hamas ta ce za ta tura tawaga a tattaunawar neman dakatar da buɗe wuta a yaƙin Gaza, wadda za a yi a babban birnin Masar Alkahira, amma kuma ta ce ba za ta shiga yarjejeniyar ba.
A senior Hamas official said there'd been no change in the group's position with
Wakilin BBC ya ce babban jami'in Hamas ya ce babu wani abu da ya sauya akan matsayar Hamas ta neman janyewar Isra'ila gaba ɗaya daga muhimman wurare guda biyu a Gaza. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma za mu shiga cikin shirin.
A Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar ta bayar da tabbaci cewa 'yan bindiga sun sako ɗaliban aikin likitan nan 20 da aka sace a jihar Benue. Ɗaliban na jami'ar Maiduguri an sace su ne akan hanyar su ta zuwa wani taro a birnin Enugu na yankin kudu maso gabashin Najeriya a makon da ya gabata. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
An sace ɗaliban likitancin na Jami'ar Maiduguri da Jami'ar Jos ne a jihar Benue da ke arewa maso tsakiyar ƙasar, lokacin da ayarin motocin su ke kan hanya zuwa babban taron shekara-shekara na ɗaliban da ke nazarin likitanci a jihar Enugu da ke kudu maso gabashin ƙasar. A cewar sanarwar, babban sifetan 'yan sandan ƙasar Kayode Egbetokun ya umarci zaratan 'yan sanda na musamman su yi amfani da jiragen sama masu saukar ungulu na yaƙi da jiragen sama marasa matuƙa da manyan motocin yaƙi domin ceto ɗaliban. Ƙungiyar ɗaliban likitanci ta Najeriya ta ce 'yan bindigar da suka sace ɗaliban sun nemi a ba su kuɗin fansa naira miliyan 50 kafin su sake su. Wasu rahotanni daga kafafen yaɗa labaran ƙasar sun ruwaito cewa 'yan bindigar sun yi barazanar fara kashe wasu daga cikin ɗaliban idan har ba a ba su kuɗin ba zuwa ranar Asabar da ta gabata. Kakakin 'yan sandan ya ce an ceto ɗaliban ne a jiya Juma'a daga dajin Tunkon da ke ƙaramar hukumar Ado ta jihar Benue ba tare da an biya ko sisin kwabo ba. Ya ce an nuna ƙwarewa da kuma dabaru wajen ceto su. Yayin da wasu bayanai ke cewa ba a san ko an kama wasu daga cikin 'yan bindigar da suka sace ɗaliban ba, ko kuma wasu daga cikinsu ko kuma jami'an tsaro ko ɗaliban sun ji rauni a aikin ceton ko ma mutuwa. Illa dai kakakin ya yi alkawarin bayar da ƙarin bayani kan lamarin a nan gaba. Ƙungiyoyin 'yan bindiga dai sun mayar da satar mutane domin karɓar kuɗin fansa tamkar sana'a da suke samun maƙudan kuɗaɗe ta hanyar fansa a Najeriya, kuma galibi suna amfani da dazukan arewacin ƙasar ne da aka yi watsi da su. Gwamnatin Najeriya dai ta ayyana waɗannan ƙungiyoyin a matsayin na 'yan ta'adda kuma ta haramta ba su kuɗaɗen fansa a shekara ta 2022, amma duk da haka ta'addancin ƙaruwa yake yi.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. To bari mu fara da tambayar mu ta farko wadda ta fito daga Mu'azu Kabiru Ciguminka, wanda ya ce yana neman ƙarin bayani kan cutar ƙyandar biri wato Mpox, yadda ake kamuwa da ita da kuma alamominta. To domin amsa wannan tambayar sai na tuntuɓi Farfesa Abdulsalam Nasidi, shugaban kamfanin sarrafa magunguna na Ama Medical da ke jihar Kaduna, Najeriya, kuma masani a fannin cututtuka masu yaɗuwa.
Wato ita wannan cutar ana kama ta ne idan an zo kusa da birran ko kuma an zo kusa da wanda suka riga suka kamu da cutar. Wato yana iya a kamo cutar daga taɓa ko kuma wasa da biri ko kuma masu yawan cin naman biri da sauransu.
Kowane irin biri ne ake samun cutar daga jikinsa?
A har yanzu dai ba tantance a ce ga irin birrai da suke yada cutar ba. Duk birran da aka sani suna kamuwa da wannan cutar. Kuma su waɗanda suka kamu da cutar cikin jama'a, suka shigo cikin jama'a, kamar cutar ya ɓullo musu, wannan ƙashin da ke fitowa jikinsu, aka fara tallafa musu, ana musu jinya a gida. To masu jinyan su ma sai su ma su kamu da cutar, sai dinga yaɗuwa haka.
To wasu alamomi ne ake gani idan mutum ya kamu da cutar?
To faruwar shi kawai kan fito ne da kamar rashes, abun nan.
Kamar ƙuraje haka.
Ƙuraje su fito kan ƙanana, suna ta fashewa, suna ta ƙaruwa, sai su tara ruwa. Don ɗaya ya fashe can kuma sai kuma ya bullo wani wuri kuma da sauransu. Abin da ya bambanta shi da irin wanda ke fitowa a cutar ƙyanda, shi baya fitowa a tafin hannu ko kuma a tafin ƙafa da sauransu. Wannan ko ina ke fitowa, har da fuska da tafin hannu da baki.
To idan mutum ya kamu da wannan cuta, wani mataki ne zai ɗauka?
Na farko shine kada a jira, da dai an ga akwai zazzaɓi, akwai kasala, akwai ciwon kai, akwai ciwon gaɓoɓi da naman jiki. To bayan kwana 2, kwana 3, in dai wannan zazzaɓin suka fito a jiki, Maza maza a je a ga likita ko a je ko da primary health care center ne domin a nemi taimako.
To, wasu hanyoyi ne mutane za su bi don su kare kawunansu?
Na farko, koyan da muka yi, muka yaƙi Ebola, muka yaƙi COVID. Ta wannan hanyoyin za a bi na wanke hannu. Abin da ba ma faɗa ba shine yana yaɗuwa ta hanyar jima'i da sauransu. So yanzu wato hanyar da yaɗuwarsa ya ƙaru, ya bambanto da irin na da. Kuma aka zo kusa ko kuma ana yawa masu cutar already jinya. To dole ne a tabbatar cewar ana bin ƙa'ida yadda muka tsara inda muka yaƙi COVID.
To madalla, Professor Abdulsalam Nasidi kenan, shugaban kamfanin sarrafa magunguna na Ama Medical da ke jihar Kaduna, Najeriya, kuma masani a fannin cututtuka masu yaɗuwa. To yanzu kuma sai mu je ga tambayar mu ta gaba, wadda ta fito daga Bashir Ibrahim, wanda ya ce yana so a masa ƙarin bayani ne kan ƙirƙirarriyar basirar nan ta AI, kuma wani irin alfanu ne take da ita ga ɗan adam. Abokin aiki na Isyaku Muhammad ya nemo mana amsar wannan tambayar, inda ya zanta da Dr. Najib Abdulhamid Gambo, masani kan harkar ƙirƙirarriyar basira ta AI, wanda ke zaune a birnin Nairobi a ƙasar Kenya. Kuma ya fara ne da yi masa bayani kan abin da ita wannan basira ta ƙunsa.
Wata fasahar kimiyya ce wadda 'yan adam suke koyawa ita na'ura mai ƙwaƙwalwa ta koya ta kuma yi tunani kamar yadda ɗan adam mai basira da tunani zai yi wato ta'amuli da wasu abubuwa na rayuwa. Misali, idan mutane masu manyan wayoyi, za ka ga idan za su buɗe waya, za ka ga kawai idanunsu za su kara, ita wannan na'ura ta gane cewa wannan ƙwayar halittar ɗan adam ta wane ce, so shi kaɗai aka sa mata wannan bayanan ƙwayar idanun na mutane. Saboda haka idan ka kawo wayarsa ka kara a idanunsa, za ka ga ta buɗe ba tare da ka sa wasu sunaye ba ko wasu lambobi na sirri. Wato takan kwaikwayi yadda ɗan adam yake akan abin da ya shafi abin da yake gani, ko abin da yake iya ji, ko abin da yake iya magana, ko abin da yake tunani. Wannan shine abin da ake nufi artificial intelligence a taƙaice.
Shin menene alfanun wannan ita basirar ga ɗan adam?
To alfanunta zai iya shiga cikin ko me ka sani na rayuwa. Misali na kurkusa shine kusan duk mai mu'amala da ta'ammali da abin da ya shafi harka ta banki, za ka ga akwai katin da ake bashi ya yi amfani da wannan katin ya yi hada-hadar kasuwanci ta hanyar ko mobile application ko kuma abin da ya shafi kafar sadarwa ta intanet.
Ana gudun wannan basira za ta ƙwace wa al'umma ayyukan yi. Me za ka ce game da wannan?
To, ai, ka san duk lokacin da abu ya shigo sabo a rayuwa, yakan kawo wa mutane fargaba. Lokacin da mota ta fito, aka kaɗe mutum guda, an yi ca a kan mota, amma kaga ba a daina amfani da mota ba. Abin da aka ce a'a, a sa wasu dokoki, a ƙara abubuwa da zai kare rayukan mutane. Duk abin da sabo ya fito, mutane za su tsorata a kansa. Amma daga ƙarshe idan lokaci ya ja mutane suna koyar yadda ake amfani, daga ƙarshe za ka ga kamar tsoratarwar ba ta kai inda ake kururuta ta ba.
Dr. Najib Abdulhamid Gambo kenan, masani kan harkar ƙirƙirarriyar basira ta AI, wanda ke birnin Nairobi a ƙasar Kenya. To sai kuma tambayar mu ta uku a shirin namu na yau, wanda ta fito daga Musa ɗan iyan Legas, inda ya ce yana son a yi masa ƙarin bayani akan cutar ciwon suga da kuma alaƙar da take da ita da sauran cututtuka kamar su ciwon ƙoda. To domin zaƙulo mana amsar wannan tambayar, abokiyar aiki na Aisha Aliyu Jafar ta tattauna da Dr. Hauwa El Nafati, likita a asibitin koyarwa na tarayya da ke jihar Gombe, Najeriya, kuma ga ƙarin bayanin da ta yi mata.
To ita dai wannan cuta ta ciwon shuga cuta ce ta rashin daidaituwan abinci. Akwai abubuwa da yawa da bambance-bambance da suke kawowa. Akwai shekaru, sa'annan kuma akwai cewa family history, shine idan wani a family ɗinku yana da shi. Sa'annan hawan jini yakan iya jawo ciwon shuga, obesity wanda ake cewa ƙiba mai yawa kenan. Akwai dyslipidemia, rashin daidaituwan kitse a cikin jini. Akwai kuma kamar su smoking, shaye-shaye, shan barasa, rayuwa mara motsa jiki. Sa'annan akwai magunguna da dama da mutane suke sha kamar steroid, su ma sukan jawo wannan ciwon shuga.
To wani alaƙa ne ciwon take da ita da ciwon ƙoda?
Yawwa, To shi wannan cuta ta shuga da yana affecting ɗin organs ɗin mutum. Akwai abin da muke cewa diabetic neuropathy, akwai diabetic nephropathy, shine wanda yake affecting kidneys. To shi ciwon shuga yana affecting ɗin hanyoyin jini ne. Idan shuga ya taru a kidney ɗin yake causing abin da muke ce mishi diabetic nephropathy.
An ce akwai magungunan gargajiya da ake amfani da su wajen warkar da ita, meye gaskiyar hakan?
Ai shi wannan magunguna da ake yi na asibiti ma daga maganin gargajiya ne aka yiwo shi. Sau da dama za ki ga patient sun zo sun ce miki sun samu ganyen gwaiba, a'a ganyen me yana saukar musu da shuga. To yawanci mafi la'akari idan sun yi na lokaci ɗaya ne, saboda idan ya saukar yau, gobe kina iya ganin shugan ki ya hau.
To madalla, Dr. Hauwa El Nafati kenan, likita a asibitin koyarwa na tarayya da ke jihar Gomben, Najeriya. Kuma da wannan amsar muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. Sai kuma mako na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin namu na wannan makon ya kammala, Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, to yanzu ƙarfe 9 ne saura kwata agogon Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za a iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci ake buƙata. To a farkon shirin kun ji cewa shugaban mulkin sojin Sudan Abdul Fattah al-Burhan ya ce za su ci gaba da yaƙi ko za a shekara 100 ana yi. Yanzu kuma ga filin Gane Mini Hanya. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewacin Najeriya ya ce biyan Naira 70,000 mafi ƙanƙantar albashi ba zai yi tasiri ba wajen kyautata rayuwar ma'aikata a ƙasar. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wanda shine gwamnan jihar Gombe, ya ce ko da Naira 300,000 ba za su iya biyan buƙatun matsakaicin iyali ba saboda hauhawar farashi da faɗuwar darajar kuɗin ƙasar. Gwamnan dai ya bayyana hakan ne a hirarsa da Haruna Shehu Tangaza kan halin da yankin Arewa ya shiga lokacin zanga-zangar tsadar rayuwa da aka yi a farkon wannan watan, inda ya fara da bayyana yadda su gwamnoni suka ga wannan zanga-zangar.
Kowa ya ga abun da ya faru, wanda bai gani ba kuma ya ji. Na tabbata lokacin da aka yi wannan zanga-zanga ta tsadar rayuwa, ba tsadar rayuwa kaɗai ba. A arewacin nan maganar da suke na rashin tsaro da tsadar rayuwa da kuma gudanar da gwamnati cikin muni ko a munance, watakila ya saba da tsari na fahimtar su. To wannan duk wanda ya fassara abun da ya faru, to zai ga cewa eh, an yi zanga-zanga kuma an yi ta ta gama ƙasa gabaki ɗaya, amma ta fi tasiri a arewa. A arewacin ma kuma akwai guraren da abun ya fi tsanani. Wannan gurare ɗin in ka lura su ne suka fi yawan mutane, su ne suka fi kuma kasancewa gurare da ake hada-hada ta kasuwanci ko kuma ta noma ma mai yawa sosai. To kaga wannan ya gwada cewa akwai wani dalili ko wani abu da ya shiga ciki. In ka haɗa mu da sauran sassa na Najeriya kaman yamma maso kudu, to akwai fassarar da za ka iya ba abun nan cewa dukkansu ba su ɗauki abun nan kamar yadda mu muka ɗauka a nan arewaci ba. Kuma in ka ce ma an mana ingiza mai kan turuwa ne, za mu iya yarda da haka. Damuwar kuma shine arewacin nan fa da kamar yadda muka sani mu mun ɗauki junanmu kusan abu ɗaya ne. Kuma mutane ne masu ɗa'a da tarbiyya. Kuma mutane ne da suka san cewa akwai shugabanci. A waye gari manya daga malamai zuwa shugabanni duk su fito su roƙi jama'a ku fahimci wannan abu kar a yi, kar a yi, kar a yi, a kai ga yinsa. To kaga ya fita daga cikin al'adar kuma ya fita daga cikin tsari na zamantakewar mu na rayuwa. Saboda haka wannan abu ne da ya kamata mu zurfafa tunani a kai kuma mu ga cewa dai watakila mun fahimci me aka yi kuma mun ɗau matakai na kiyaye aukuwarsa a nan gaba.
Kawo yanzu akwai abin da kuka gano cewa su ne dalilan da suka sa zanga-zanga nan tafi kamari a jihohin Arewa?
Ito, duk lokacin da za a kawo wanda suka kawo hanzarin da su gudanar da zanga-zanga sun kawo waɗannan dalilai da na ayyana maka. Amma kuma a ƙasa in ka lura ai an fito da kamar abu kamar siyasa ta shiga ciki. Na ce siyasa saboda an ce a ƙarshe gwamnati da ba ta da gudana da kyau. To ita kuma gwamnati a tsari na dimokuraɗiyya tana da wa'adi kuma akwai matakai ko tsari da ake bi don a canja ta.
Ko ba haka aka yi ba?
Amma suna ƙorafi ne saboda tsadar rayuwa da rashin kyakkyawan shugabanci a cewarsu, da kuma yunwa da suke cewa ta yi yawa a ƙasa, waɗanda kuma ga zahiri abubuwa ne da suka fi ƙamari a arewacin Najeriya.
To, Abubuwa sun fi ƙamari a arewaci saboda na farko dai mu muka fi yawan mutane. Na biyu, wannan rashin tsaro ya fi yawa a arewacin Najeriya. Kuma in ka ƙara dubawa, an shiga yanayi da ake ganin yunwa ɗin ne saboda duk inda aka fi yin noma a arewa. In ka ɗauki arewa maso gabas, yankin cikin tafkin Chadi, daga kifi zuwa ainihin noman kayan rani da kuma ainihin noma mana abincin da ake ci yana da yawa. Kuma yanzu yau shekara kusan 16 ba a yi. In ka ɗauki arewa maso yamma, tun daga ka bar Jigawa ba inda za ka samu sauƙi dama dama. Kano dama nomanta takaitacce ne don santa ne na kasuwa. Amma in ka shiga Katsina, daga yankin da ya shafi gabashin Katsina har ya haɗe da Nijar, duka ana cikin wannan yanayi na rashin zaman lafiya. Ko in ka duba kusa da Funtuwa, Zaria, ta wannan ɓangare wajajen Giwa, babu noma. In ka yi ta Kaduna ka tsallaka ta wajajen Birnin Gwari inda aka fi noma, ba a noma, mutane duk sun gudu. In ka tafi abin da ya fi lalacewa shine kamar a Zamfara. Duka inda aka fi noma shine duka. To mutane sun bara gonakinsu saboda babu tsaro. Amma idan ka duba meye ne sanadin tsaron nan ya lalace, ai ba mu duba wannan ba. An bar jaki ne ake dukan teki. Kuma mutanen nan in tsaro babu ma a tsakanin mu ya mu ne. Ni in ka bar ni zan ce ainihin sanadi ko silar rigimar nan da ta kawo har aka kai samu rashin tsaron nan, faɗa ne daga tsakanin makiyaya zuwa manoma. Domin an bar ƙa'ida na doka, ba makiyaya, babu wajen labi, babu burtali, babu gandun kiwo, babu gandun daji. Kuma su ma masu shanun nan suna da yawa, kuma dukiyarsu ita ma tana da muhimmanci a tattalin arzikin Najeriya ma gaba ɗaya. A sanadin ba inda za su shiga, domin ran ba doka, noma ana yi har bakin kafaɗan hanya. To wannan sun shigo a rigima ta kai ga wanda yake tafiya a cikin daji yana iya tafiya ta kilomita 100 da daddare. Yau ya shigo a cikin gari, garin tafiya zai je gun da yake da zai samu dama inda zai kiwatar da shanunsa. A garin haka an samu saɓani dan dabbobinsa sun ci abincin gonar wani. Tun daga kan jami'an tsaro har ya zuwa masu gudanar da shari'a, har ya zuwa masu gudanar da mulki. An saɓa wa mutane, an karɓe dukiyansu, sun lalace sun ƙare. Yanzu mutanen nan idan suka shiga cikin daji a cikin dare guda sai su yi tafiya ta kilomita 50 zuwa 60, ko babu na'urar da za ta gwada musu hanya, kuma ba a tarbiyyantar da su ba, ba a ilmantar da su ba, ba a koya musu sana'a a cikin sauƙi ba, kuma suka samu wannan, shikenan dole ne ka ga halin da za su shiga. To in ana ta ɓarawo a yi ta mabi sawu. Saboda haka wannan damuwa ta zama ita ce ta dawo dalili da ni a na fahimta ya kai ga ake faɗan makiyaya da manoma, wanda shi ne kuma ya yi sanadin da wasu suka kama gu suka koma cikin dokar daji suna zanne suke yin wannan ta'asar da kuma take nema ta gagari gwamnati ma iya gyara ta ko daidaita ta.
Akwai wasu darussa da ku gwamnonin Arewa kuka koya daga abubuwan nan da suka faru, tun daga ita zanga-zangar da wannan halin rashin tsaro da halin talauci da jama'a suke ciki a yankin?
Dole mu koyi darasi, kuma dama amfaninmu a matsayin 'yan adam, ballantana ma shugabanni kuma 'yan adam, ai shi ne kullum mu duba yanayin da ake ciki, mu kawo tsari ko kuma hikimar da za a samu sauƙi a cikin matsi, sannan a samu kuma dalilin da rayuwa za ta inganta a ci gaba ba a ci baya ba. Yanzu abin da aka yi ya ciyar da mu baya, saboda haka mun koyi darasi kuma muna ɗaukan matakai daidai gwargwado domin mu canza salo, domin in kiɗa ya canja dole rawa kuma ya canja.
Kamar waɗanne irin matakai kenan?
To in ban manta ba ai na ji kuna hira da mataimakin shugaban ƙasa yana cewa za su samu dalilin zama da ni. In an ce ni a matsayin na shugaba, ma'ana da gwamnoni, don mu ɗau matakai. Kuma alhamdulillahi ka san wannan ya biyo hirar da kuka yi da shi kusan dab da dab ne da aka yi da wannan zanga-zanga. To kuma mun zo ɗan wani zama bayan wannan na majalisar dattawan ƙasa, wanda Kuma bayan wannan mun samu zama ni kan da shi mun zanna, kuma mun ɗauko matakai, kuma na zanna ɗaɗɗaya da wasu gwamnoni. Muna tunanin dole ne mu samu zama na musamman dukkanmu al'ummacin arewacin Najeriya nan domin mu duba wannan abun ta ido da idon basira, ko mu ga ina ne mafita domin mu bi ta mu samu sauƙi.
Na san gwamnatin tarayya ta yi maganar kafa wata ma'aikata sabuwa da za ta kula da harkokin kiwon dabbobi da ci gabansu. Kana ganin wannan na iya zama ɗaya daga cikin hanyoyin shawo kan waɗannan matsalolin?
Zai iya zama, amma kuma duk dai abun da ya ta'allaka ne da in an yi abun da ya kamata. Wannan matsala da muke ciki ta shafi kowa da kowa daga sama har ƙasa. Saboda haka dan an yi ma'aikata ba a sa ma'aikata waɗanda suka yi kuma aikin da ya dace ba, ban tsammanin za a samu wani sakamako na daban ba. Sai mun daure, domin inda duk aka samu targaɗe to ɗora shi da wuya, ballantana kuma karaya. To yanzu abun kusan zan ce an samu karaya ne. Saboda haka ɗori da zafi. Talakan ma shi ma ya gyara halinsa. Ai misali a wannan zanga-zanga da aka yi, idan ka ce kana faɗa ko kana zanga-zanga akan akwai yunwa ne, to wanda yake da yunwa ya je ya afka ma kankare da ya dinga fasa shi, kankaren da aka yi na shekaru don ya cire rodi ya je ya saida. Ai kaga ta'addanci ne kawai ya shiga na neman a sata. Dole ne sai mun tsaya mun kalli kanmu a madubi, sannan mu yi gyaran fuska, sannan mu samu sauƙi a bisa wannan al'amari da muke ciki.
Kwanakin baya an yi ta ja-in-ja da kace na ce tsakanin gwamnatin tarayya da 'yan ƙwadago game da ƙarin mafi ƙarancin albashi. Har kuma daga ƙarshe dai aka zo aka tsaya a kan naira 70,000. Gwamnatin tarayya ta amince, amma kuma ana fargabar watakila gwamnonin jihohi, kamar yadda ta kasance a baya, da wuya ne su iya aiwatar da wannan tsarin na 70,000. Ya yanayin yake a tsakanin gwamnonin Arewa? Yaushe za ku fara biyan ma'aikatan ku wannan tsarin albashi?
To, kamar tun da aka ambaci wannan, kowane jiha ta sa kwamiti na duba ta yaya za ta aiwata wannan ba tare da ya cutar da sauran al'umma ba, ko ba tare da ya kashe sauran hidimomi na gwamnati ba. Na sha faɗa a lokacin da ake maganan ƙarancin albashi kada kai ya kasa 30,000. Ni na sha faɗin cewa 300,000 ma bai kai ya riƙe mutum da iyalinsa ya kuma kula da iyalin nan bisa tsari na sharaɗi kamar yadda duniya take a yanzu ba. Ya gudanar da su sannan kuma ya samu ya gudanar da aikinsa kuma ya kasance a cikin gaskiya ba.
Gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya. To bayanai da muka samu yanzu yanzun nan sun nuna cewa shugaban hukumar tattara bayanan sirri ta Najeriya wato NIA Ahmed Rufa'i Abubakar ya sauka daga mukaminsa. Sai dai bai yi cikakken bayani game da dalilin saukar tasa ba. Sai ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba don jin rahoto game da haka. Yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Shin kin aike da labarinki na gasar Hikayata ta BBC Hausa ta bana? Idan baki ba, to ki hanzarta yin hakan domin a ranar 24 ga watan nan na Agusta ne za a rufe gasar. Domin samun cikakken bayani kan yadda za ki aike da labarin naki, za ki iya garzayawa shafinmu na bbchausa.com. Da fatan ba za ku bari a baku labari ba.
To sai ku hanzarta domin an jima da misalin ƙarfe 11:59 ne za a rufe wannan gasa. To masu mu za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa muku. Inda yanzu haka babban labarin da ke shafin namu shafi ne na kai tsaye wanda ya ce shugabannin PDP sun sayar da jam'iyyar, inji Dino Melaye. Sannan kuma akwai yadda mutum mutumi ke aiki a gidan abinci da 'yar jarida mai sukar gwamnati. Mun sanya muku kuma bidiyo na shirin Gane Mini Hanya wanda aka yi tare da gwamnan jihar Gombe. Sannan kuma akwai yadda za a nemi taimakon sojin Najeriya idan an kawo hari. To baki ɗaya kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci a madadin Lawal Nuhu Suleiman wanda ya haɗa mana sauti. Sunana Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu kwana lafiya.